Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau cikin wannan bidiyo, insha Allahu, za mu gabatar da bayanin yadda ake sa, wato yadda za ka sa audio ko kuma za ka sa wa wani voicemail visualizer wanda zai fito akan hoto, kamar yadda kafafen sada zumunta ko kuma kafafen yaɗa labarai suke yi kamar BBC Hausa da sauransu. Bari mu nuna samfurin kalar aikin ko kuma irin abun.
Addinin Musulunci kullum ma soyayya ake yi. Domin an ce
So kamar yadda muke gani a cikin wannan hoto, za mu ga cewa visualizer ɗin tana tafiya daidai da maganan da yake yi, kuma gashi ta bayyana akan hotonsa. So yau za mu yi bayanin kan yadda ake sa wayannan abubuwan insha Allahu. Da farko za mu je mu ga buɗe AB Player na wayan mu. Ga wanda ya kasance bai da AB Player, zai je Play Store zai yi searching ɗinta. Sannan za mu ba da link ɗinta wajen comment na wannan bidiyon. Wannan Lite ce, wannan kuma normal AB Player. So Lite ɗin tana da advantage sama da wannan AB Player ɗin. Ba mamaki za mu ba da link na AB Player Lite akan AB Player ɗin, saboda Lite ɗin kamar ta ɗan fi AB Player function. Saboda haka, amma wannan aikin da za mu yi, kowanne daga cikinsu za ta iya yi. Saboda haka za mu buɗe AB Player kamar yadda muke gani a nan wajen. So in mun buɗe AB Player, za mu yi selecting na wannan ɗigo-ɗigo guda ukun, wanda mun yi selecting ɗin shi zai nuna mana waje a nan. Za mu yi selecting na library saboda shine zai ba mu damar da za mu ɗauko hoto ko kuma audio da za mu sa waƙa. So za mu sa hoton. Daga nan akwai waƙoƙi da kuma audio wanda na yi, wanda zan yi selecting guda ɗaya sai in samu shi. Bari mu taɓa guda ɗaya sai mu ji. So misali wannan abun shine, ko kuma wannan ƙasidan ko wannan baitin, shi za mu sa wannan wato visualizer ɗin. Bayan mun yi selecting ɗin shi, za mu dawo daga nan, za mu taɓa wannan dashi guda ukun na sama wanda zai ba mu zaɓi buka kamar yadda muke gani. Za mu yi selecting na visualizer wanda zai kawo mu nan wajen. So idan ya kawo mu nan wajen, mu lura da ƙasan nan ga visualizer ta a nan wajen tana motsi daidai da yadda yake magana. So wannan visualizer ɗin ba ta fita yadda muke so ba. Za mu taɓa wannan abu mai gida dara-daran, za mu yi selecting na wata visualizer ɗin, wata a nan wajen za mu yi selecting ɗinta. So wannan already na riga da na sa hoto, zan canza wannan hoton da yake kai, na sa na wani wanda nake so. So wajen sa hoton akan ɗan samu problem. Wani visualizer ɗin suna ware size ɗin da suke buƙata akan hoto, wani kuma kowane hoto ka sa zai yi daidai. So kamar yadda muke gani a nan wajen, visualizer ɗin size ɗin ko hoton da aka sa akan visualizer ɗin ya ɗan yi girma. Saboda haka za mu cire wannan hoton gabaki ɗaya, imma mu maye gurbin shi da wani, ko kuma mu yi wani hikima, ko kuma mu yi wani dabara. So na farko, bayan mun yi selecting visualizer da muke so mu sa hoton kamar yadda muke gani a nan, so za mu zo daga nan za mu taɓa wannan alama na pencil wanda zai nuna mana wurare kamar yadda muke gani a nan wajen. So daga farko nan inda na ɗan taɓa ɗin nan, akwai final conversation, akwai audio provider, akwai image, akwai image, akwai image guda huɗu. Wannan image guda huɗun kowanne da nashi aikin. So na farko, idan muna so mu canza wannan hoto da yake kan wannan AB Player ɗin, za mu zo image na ƙarshe wannan kenan. Za mu yi selecting ɗin shi, za mu taɓa remove. Wannan muna taɓa remove shine yake nuna cewa mun cire hoton da yake kan wannan AB Player ɗin. Yanzu kun ga babu hoto a kai. So za mu ƙara taɓa pencil. Idan muna so ne mu yi amfani da hoto, wannan visualizer ɗin da muka yi selecting ba za ta ba mu damar da za mu sa hoto cicif da screen ɗinmu ba. Saboda haka za mu canza siffar visualizer ɗin, mu mai da shi gaba ɗaya ya zama blue, wato ya zama wannan green screen. Sai mu je KineMaster sai mu yi editing ɗin shi cikin sauƙi kenan. So za mu taɓa wannan abin pencil ɗin. So za mu duba zuwa ƙasa, za mu duba zuwa ƙasa. Za mu iya canza siffar abun, ko da yake ba lalle ne sai mun canza ba tun da za mu yi amfani da KineMaster. So bayan mun yi selecting na wato wannan visualizer ɗin da muke so, Kamar yadda muke gani a nan wajen. So abin da za mu yi yanzu, abin da za mu yi shine za mu yi wato za mu yi exporting ɗinta, sai mu sa shi akan wannan, mu sa shi mu yi editing ɗin shi a KineMaster namu. So da farko za mu yi exporting ɗin shi kamar yadda yake a nan wajen. A wajen exporting ɗin za mu zo mu.
Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah.
So bayan ya kammala exporting, kamar yadda muke gani, zai dawo da mu nan wajen. Za mu yi back, za mu fita gaba ɗaya daga cikin AB Player ɗin. So bidiyon zai kasance yana da nauyi saboda ɗanyen aikinsa ne, ba a yi converting ɗin shi ba. So saboda haka za ka iya ganin cewa bidiyo mai minti 1 akai wajen megabyte 100. So za mu je KineMaster na wayan mu kamar yadda yake haka. So bayan ya mun shiga KineMaster, za mu yi selecting na aikin da muke so mu yi. Bari mu yi selecting wannan. So bayan mun yi selecting, za mu zaɓi background. So mun yi selecting na background. So yanzu za mu yi selecting na aikin, bari in ɗauko shi. So za mu je media. So bari in dubo bidiyon. AB Player. Ok, gashi a nan. Za mu yi selecting ɗin shi. A wannan mun yi selecting ɗin shi, zai bayyana kamar yadda muke gani a nan. So zan yi exporting na aikin zuwa ƙarshen ƙasidan. So zan iya cropping na sa. Sorry, bari in dawo da shi tsakiya. Sai na yi cropping na ƙasa da saman shi yanda abin zai fi, musamman ma ƙasan, ta yanda abin zai fi fita da ma'ana kamar yadda muke gani haka. So bayan mun kammala, daga nan za mu zo farko za mu yi selecting na hoton da muke so mu sa a mazannin wanda zai zama kamar na wannan abin Daurawa ɗin. Bari mu yi selecting na hoto guda ɗaya. Bari in dubo inda za mu samu wani hoto. So na misali. So bari in yi expanding ɗin hoton zuwa ƙarshen wato baitin. So zan maida hoton ya zama yana baya. So idan mun sa shi a baya, za mu ga abin ya ɗan tare shi. So za mu yi selecting ɗin shi. Mun yi selecting ɗin shi, za mu zo daga nan za mu zaɓi color filter. Mun zaɓi color filter, sorry. Bari na akwai da za mu zaɓi blending kamar yadda yake a nan wajen. So za mu yi selecting na, kamata yayi a ce screen yawa. So bayan mun yi selecting na screen, shine za mu gan shi ya bayyana kamar haka a jikin hoton ko na makamancin haka. So wannan shine hanyar da ake bi wajen gabatar da wannan abun. Bayan mun kammala, za mu taɓa nan wajen domin mu yi saving ɗin shi, sai mu taɓa export kamar yadda yake a nan wajen. Wanda in yayi exporting shine zai maida mana shi bidiyo, kuma nauyin shi ya ragu daidai da yadda za mu iya aiki da shi a wayar mu. So bari ya ƙarisa. So ya ƙarisa.
So yanzu za mu iya zuwa, za mu gan shi a cikin wayan mu, gashi a nan wajen.
الحمد لله، الحمد.
So wannan shine hanya da ake bi wajen ƙirƙiran ire-iren wannan wato visualizer kamar wanda muka nuna a farko. Idan akwai abin da ba fahimta ba, za a iya tambayar mu a shafinmu na Facebook ko kuma a wajen yin comment, wanda in Allah ya kaddara muna da amsa za mu sanar da ku. So anan za mu dakata, sai mu haɗa wani tutorial. A kasance da Arewa Tech. Ga wanda ya kasance ba su yi subscribing ba, muna roƙon za su taɓa alamar subscribing, domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Kasance da Arewa Tech a kowane lokaci.